Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na 22. Abokanan nishaɗi, kar dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa wajen ajiye mun comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da mu da zarar mun ɗora. Sanye yake da farin wando ƙal mai ratsin girin daga gefe da gefensa. Iyakar wandon nasa gwiwarsa, hakan ya sanya samɓala-samɓalan ƙafafunsa da ke cike da gargasa suka bayyana. Sai rigar kayan mai gajeren hannu. Yana tsaye daga bakin windo, hannunsa riƙe da ƙaramin tawul yana goge zufar jikinsa. Idanunsa kuma na ga waje. Duk da ya ji sautin buɗe ƙofar, amma bai juyo ba. Haka ya sanya Jabir ɗin takowa ya iske shi a wajen da yake tsayen. Anni na magana. Ya faɗa masa a taƙaice. Kamar ba zai motsa ba, sai kuma ya cillar da tawul ɗin gefe, yana juyowa duk da har yanzu idanuwansa na ga wajen. Duk ranar da mutanen can suka shiga gonata, za su gane shayi ruwa ne. Ya faɗa fuskarsa na nuna alamu na ɓacin rai. Wajen Jabir ya kai idanuwansa, wasu ‘yan asalin Turkey ɗin ne. Bai san me yasa mutanen suke da jin kansu ba, da kuma alfaharin su Turkawa ne ba. Ba yau ba, sun saba wulaƙanta baƙar fata, kamar yadda yanzu suke wa wasu. Duk da laifinsu ne, yawanci suke zubar da kansu. Kar ka fara, ka rufa mana asiri. A ƙasarsu fa kake. And so what, sai me? Ya faɗa cikin nuna halin ko in kula. Kana ya miƙa hannu ya zame wayar daga kunnen Jabir ɗin, ya maida ta kunnensa. Ya kuma ƙara taku zuwa gaba gami da gaida Annan. Waje ya samu ya zauna bayan ya gama jin dukkan bayananta. Yatsunsa ya nutsa cikin lallausan gashin kansa. Bai san me zai gaya wa Anna ta fahimta ba. Kamar yadda ya rasa gane takamaimai dalilinta na birkice masa, tare da ba shi umarnin tahowa nan da wata mai zuwa. Bayan kuma shi bai shirya hakan ba. Banda Amna ma baya tunanin zai koma nan kusa. Zan duba, zan yi ƙoƙarin zuwa. Wannan ita ce amsar da ya bata. Sanda Annin ta ajiye wayar sai ta ƙwala wa Tabawa kira. Ina Maimunatu ne? Tana ɗakin karatu. Kin san lokacin karatunta ne yanzu. Kin san ta kuma da himma. Murmushi Annan ta yi. Ita kanta ta san yarinyar daban take cikin dukkan yaran da ta sani. Ba sawa ba fitarwa, babu hayaniya, hakanan babu hargowa. Uwa uba ba ta ɗauki rayuwarta da zafi ba. Har cikin ranta kullum kwanan duniya tana jin nutsuwa da kuma gamsuwa na haɗin da take shirin yi da yarinyar. Kira min ita Tabawa, wannan magana ce ta taso. Ina jin lokaci ya yi da za ta san da zaman maganar, saboda ta sa ma zuciyarta tun kafin ƙarasowarsa. Ba wai sai daga bisani ta ji maganar sama ta ka ba. Uwa uba ina hango wutar rikici da ke son ruruwa. Gwara na yi matuƙar hanci. Kai Tabawa ta gyaɗa, gaskiya ne wannan Hajiya Anni. Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Ya sa komai ya zo mana cikin nasara da kuma sa'a. Ya kuma sanya ƙarshen abin ne ya zo. Cikin jin daɗin addu'o'in Tabawan, Annin ta amsa. Amin, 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 ya hayyu ya ƙayyum. Daga hakan Tabawa ta juya ta fice. Sosai yau ɗin take jin daɗin karatunta. Hakanan Allah ya sanya mata ƙaunar hadisi. Dalilin da ya sa zai yi wuya a yi musu ƙarin hadisi ba ta haddace su ba. Kamar yau ɗin, saura guda biyu ta gama haddar ƙarin da aka yi musu na jiya Juma'a. Tabawa ta turo ƙofar ɗakin tare da sallama ta shigo. Ƙaramin murmushi ne ya wanzu saman fuska da siraran labban Maimunatu. Ta rufe hadisin ɗin tana duban Tabawa. Yau ban shigo kicin ba ko? Karatu ne ya tsaida ni, amma na kusa kammalawa. Murmushi ita ma Tabawan ta maida mata. Maimunatu na da saurin shiga rai saboda sauƙin daɗin mu'amalarta. A'a muna, ban san me yasa kike da takura kanki ba. Wajen zuwa kicin kullum. Ba na takura kai Baba Tabawa. Ina jin daɗin zuwan sosai. Na ƙaru da kalolin girke-girken da ban san ana yin su ba. Ina kuma kan ƙaruwa ma. Hakan yana min daɗi. Gaskiya ne. Tabawa ta amsa mata tana murmushi. Don ita shaida ce, tuƙuru Maimunatun ke mai da hankali tana koyar duk wani girkin da ta zo ta samu za su yi. Daga inda ta ga an yi sau ɗaya a gabanta, To tabbas ta haddace shi kenan. Idan ta maimaita irinsa kuwa za ka yi mamakin yadda zai ba da ma'ana, kamar wanda ta jima tana yi. Yanzu ma Anne ce ta ce na kira ki. Tom, ga nan zuwa. Ta ce da Baba ta bawan tana ƙoƙarin ajiye hadisin hannunta. Ta kuma miƙe ta bi bayan Baba ta bawan suna ɗan zancen islamiyyarsu. Har zuwa sanda suka iso ƙofar ɗakin Anne. Tana ciki, zan koma kicin ne mu ƙarasa haɗa abinci. Don yau a nan Alhaji Dakta zai ci abincin dare. Idan na fito zan same ki a kicin ɗin sai mu ƙarasa insha Allahu. Ta faɗa saboda gwada kyautatawarta a kansu ita ma komai ƙanƙantarsa. To ba laifi. Ta amsa mata tana komawa zuwa hanyar kicin ɗin. Ita kuma ta tura ɗakin Annin ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Kamar ko da yaushe cikin nuna kulawa ta amsa mata tana gyara zamanta. Kin ga miƙo min waccan jakar kafin ki zauna. Annan ta ce da ita tana mata nuni da wata jaka da ke gefen gadon. Miƙa mata ta yi sannan ta zauna tana fuskantar Annan. Zuge jakar Annan ta yi ta fiddo wani abu. Sannan ta ɗaga kai tana duban Maimunatun tana sakin ƙaramin murmushi. Yau hira zami da ke. Murmushin nan nata da ke nuni da nutsuwa gami da kamun kai ta sake wa Annan. So nake na ji, samari nawa kika taɓa yi Maimunatu? Sannan a cikinsu, wa kika fi so? Ina so kuma na ji, har yanzu kina son sa? Sosai maganar Annin ta mata nauyi fiye da zaton ita Annan. Ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Ta yaya za ta fara irin wannan hirar da Anni bayan ko da su Laila ba za ta iya wannan maganar ba? Ina jinki. Ki buɗe baki ki gaya min. Sake ɗaure ta kunyar Annin ta yi, sai kawai ta hau kaɗa kai a hankali. Ɗan ɓata fuska Annin ta yi. Kina nufin ba kowa? Da sauri ta ɗaga kai alamar eh. Sai Annin ta motsa tana ajiye wa Maimunatun hoto a gabanta. To ga jika na. Za ki iya aurensa? Kasa ɗaga kanta ta yi, bare ta kalli hoton. Tana jin kamar ta kulle idanuwanta ta buɗe ta gaba a gaban Annin take ba. Kayan kunyar ya yi yawa. Da gaske nake miki Maimunatu. Za ki auri Jafar? Wannan karan sautin muryar Annin ya fito da wani irin amo ne da ke nuna babu wasa a cikin maganganunta. Abin da ya sanya Maimunatun cire kai, a maimakon ta kalli hoton sai ta kalli Annin. Suna haɗa idanu ta jinjina mata kai. Ina so ki taimaki rayuwar Jafar, ki aure shi. Ina jin ƙamshin alkhairi a tattare da ke. Ban san me yasa zuciyata take gaya min ke za ki fitar da shi ba. A natse ta zayyana wa Maimunatun waye Jafar ɗin ta kuma ɗora da. Ki yi min wannan alfarman Maimunatun. Ban san me Allah yake nufi ba da yasa nake jin ke za ki iya. Ki duk abin da ya dace da ni Anni. Don Allah ba sai kin ce neman alfarma kike daga gare ni ba. Maimunatun ta faɗa dukkan jikinta da muryarta suna rawa. Kai Annin ta girgiza tana kallon ta a nutse. Ai ba baiwa ba ce ke, ya ce ke kamar kowa. Don haka ya zama dole na nema daga wajenki cikin baki cikakken ‘yanci yin zaɓin eh ko kuma a'a. Ki je ki yi tunani Maimunatu, na baki dama. Idan har kika ji baki gamsu ba, ko ba za ki iya wannan alfarmar ba, kada ki ji tsoron komai, ki gaya min kanki tsaye. Ni kuma na yi miki alkawarin har tsakanina da Ubangiji za mu ci gaba da riƙonki ba tare da komai ya sauya ba. Tashi ki je. Kasa cewa komai ta ta miƙe cikin wani irin yanayi da ta gaza fassara shi. Kamar an bi kowace gaɓa ta jikinta an zare mata sinadarin da ke bata kuzari. Komai na jikinta ya yi sanyi ƙalau. Maimakon ta wuce study room ɗin ko kicin kamar yadda ta tsara, sai ta wuce ɗakinta kawai, ta tura ƙofa ta kuma haye kan gadonta. Inda bata san wace ce Anni ba, da sai ta ce wasa take mata. Jafar dai da take jin sunansa a bakunan al'ummar gida, ko da bata san fuskarsa ba, amma mutum ne da kowa ke ganin girma da kuma kimarsa. Kamar ita, Maimunatu, Bafulatanar riga 'yar ƙauye. Ta yaya za ta iya haɗa kanta da mutumin da take da tabbacin a yanzu ma baya ƙasar Najeriya? Ta yaya za ta iya wanke wannan babban taban da ya nannaɗe rayuwarsa? Kai, tana ganin a rayuwar gida irin ta Dr. Marwan, ko da direban gidansu daraja ne da shi, ko da direban gidan ya fita daban da sauran direbobi, ko da shi aka ce ya aure ta, tana ganin kamar ya zarce mata. Bare a ce ɗan gida? Ɗan gidan ma irin Jafar, Ɗan gata ta kowace fuska? Anya kuwa za ta iya? Idan ba za ta iya ɗin ba kuma, ta ya za ta iya kallon Anni ta ce mata a'a? Kalmar ta yi nauyi kuma ta yi muni da yawa. Anni mutum ce guda har da rabi, wanda ya ‘yanta ta ta kuma maida ta cikakkiyar mutum. Ire-iren waɗannan tunaninnika su suka ci gaba da kassara Maimunatu, suka kuma cika mata kwanya tab, ta kuma rasa yadda za ta sarrafa su, su dace da hange da kuma fikirarta. Ajiyar zuciya Anni ta sauke bayan fitar Maimunatun. Fatanta ɗaya komai ya daidaita, komai ya zo da sauƙi. Don muddin Maimunatu ta amince, to fa babu ɗaga ƙafar da za ta yi wa Jafar har sai ta tabbatar komai ya kammala. Wannan shine buri da kuma fatarta. Wannan magana da suka yi da Anni sai ta zame wa Maimunatun kamar wani da baibayi. Dukkan kuzarinta da kuma karsashi da walwalarta sun ragu sosai da sosai. Duk da dama ita ɗin miskila ce, wanda bata damu da hira ko kuma hayaniya ba. Ta fi ganewa karatu. To shi ma karatun a ɗan tsukin nan nema yake gagare ta. Idan ta buɗe littafin sai ta tafi duniyar tunani. Sai ta kasa ƙulla komai har ta gama zamanta ta tashi. A wani yammaci ne tana ɗakin karatunta ɗauke da Kur'aninta tana tilawa. Sai dai can tsakiyar karatun nata tunanin da ya zame mata jiki ya kutso mata kai. Sai ta ci gaba da riƙon Kur'anin kawai ba tare da ta iya ci gaba da karatun ba. A wannan lokacin Baba ta Bawa ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da kwaf da ta cika shi da kunun gyaɗa fari sol, sai maiƙo da ƙamshi kawai ke tashi. Ɗaya daga cikin cimar da Maimunatu ke so kenan. Ta yi firgigit tana amsa sallamar Baba ta Bawan gami da gyara riƙon Alƙur'aninta. Sai Baba ta Bawan ta sakar mata murmushi tana miƙa mata kwaf ɗin. Sannan ta zauna saman kujerar da ke fuskantar Maimunatu. Na lura kwana biyun nan kin zama wata iri. Don wannan kunun ma ƙila sai dai a zub da shi ba tare da kin zo kin ɗauka ba. Ɗan murmushi tai tana juya spoon ɗin da ke cikin kunun. Cikin ranta tana ayyana yadda mutanen birni ke kashewa ciki kuɗi, su ci wannan su ci wancan. Shawara na zo na baki muna, don ba na so ki yi asara har irin wannan a rayuwarki. Ɗaga kai Maimunatun ta yi ta dube ta cikin rashin fahimta. Idanun Baba ta Bawan cikin nata ta gyaɗa mata kai. Tana tabbatar mata da duk abin da za ta ji. Maimunatu, tun zuwanki gidan nan, na ji kin kwanta min, ina kuma ƙaunarki. Maimunatu, na ji, na kuma san abin da ya sanya ki kika canza gaba ɗaya. Ba zancen Jafar ba ne? Ta yi zancen da sigar tambaya. Sai ta sadda kai, wato kowa ya sani kenan, ya kuma fahimta. Duk yadda zaki, kada ki bari Jafar ya suɓuce miki. Duk yadda zaki, kada ki soma wauta ko gangancin cewa ba kya san shi. Jafar yana cikin ɗaiɗaikun mazan da ke da wuyar samu duk da wahalar sha'aninsu. Samunsa kuma sai mace mai matuƙar sa'a, kuma ‘yar baiwa. Ba wai don yana da kyau da kuɗi ba, a'a, yana da wata irin nagarta da kuma keɓantattun kyawawan halaye da ba kowa ba ne ya san su. Ba shakka kowace mace da ta san abin da take yi, za ta yi wa wanda take so ko ƙauna fatan kasancewa da shi a mazaunin miji. Maimunatu, a shawarance, ki aminta da maganar Hajiya Anni. Ina mai baki tabbacin Jafar gaba yake da nagartaccen miji idan ma akwai. Shiru Maimunatun tai tana jujjuya maganganun ta Bawa cikin zuciyarta. Tana ganin matsayinta bai kai inda Annin ke son kai ta ba, sam. Akwai abin da kike tsoro ne? Ta Bawa ta tambaye ta kai tsaye. A wannan karan ba ta yi nauyin baki ba. Ban san waye ubana ba, Bafulatanar riga nake, har na isa na haɗa kafaɗa da zuri'ar Anni. Murmushi ta Bawa ta yi. Zallar karamci irin na Hajiya Anni, babu abin da ba za ki gani ba. Sa'an nan ke ɗin halattacciyar ‘ya ce, babu abin da ya nuna baki da uba. Ke, ko da hakan ne, ina mai tabbatar miki, tun da Hajiya Anni ta yi niyyar aiwatar da hakan, babu abin da zai dakatar da ita. Ba kowane mutum ne ke ganin baiwar da Allah ya masa ba, kamar ke ɗin nan. Kina da wasu irin keɓantattun halaye da kuma siffofi da ni kaina nake saka ran akwai alkhairi mai yawa a tattare da ke. Shiru Maimunatun ta sake yi, tambayar ƙarshe kuma wanda take cinta a rai. Shi ya santa ne, yana kuma santa?
Magana da ta fito sarari, sai murmushi kawai ta ga Tabawan ta yi. Muna, ke ɗin ta musamman ce, haka zalika kina da tarin baiwar da ɗa namiji bai isa ya kalle ki ya ce baya son ki ba, sai dai idan wani abin daban. Tabawa ta yi matuƙar sanya ta cikin nazari, tana kuma jin kokonto, tana kuma jin ƙwarin gwiwa. Wanne za ta rinjaya? Anne ta damu ƙwarai, kin amince a shaida mata ko za ta samu nutsuwa? Ba ta da wani sauran zaɓi, sai ta samu kanta da gyaɗawa Tabawan kai. Babu tsammani wata guda ta ratsa kunnuwa zuwa kwanyar Maimunatu. Ta rintsa idanuwanta tana jin wani abu na mata yawo, wanda yake cakuɗe da zallan fargaba da kuma kokwanto. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi ne abin da Anna ta dinga maimaitawa.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.